Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra, kashi na 25, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta ta ɗauki nauyin muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Wajejen ƙarfe 9:30 na safe ya iso gidan, a lokacin kuwa sa'anti sun tafi asibiti. Zaune yake a falon ƙasa yayin da ya dafe kanshi. Sosai Mustapha yake cikin tsananin damuwa, da ganin yanayin shi kasan lallai akwai matsala. Duk da ya yi looking so disorganized, ya yi kyau sosai. Bayan karabe ya ji ta riƙe hannuwan shi da hannunta, da sauri ya shigo ya ɗago kai ya ganta tsugune a gaban shi. Yanayin yadda ta gan shi ne ta zaro ido tare da faɗin, "Baby, me ya faru da kai?" Da sauri na ga ta dafa goshin shi, wanda hakan kuwa ya saukar mishi da wani irin sanyi a jikin shi. Jiya ta ce, "Baka da lafiya ne?" Shi kam kallonta kawai yake yi yayin da ya ga ta miƙe tana faɗin, "Bari na samo maka wani abu ka ci sai ka sha magani." Da sauri ya riƙo hannunta ya ce, "Dawo." Ta dawo ta tsuguna a gaban shi ta ce, "Baby, don Allah ka faɗa min abin da yake damunka. Gaba ɗaya na ji ni wani iri. Kalli fa gashinka yau ko kum ɗin ma ba ka yi amfani da shi ba, ba ka ma yi bacci ba gaba ɗaya da ran nan. Rashin lafiyar ya yi Muhani." Gani na ya saki ajiyar zuciya tare da riƙo hannunta. Ya miƙar da ita sannan ya zauna da ita gefen shi. Juyawa ya fuskance ta sannan ya ce, "Muhammad yana cikin gagarumar matsala, my angel." Zahira ta tausaya mishi ta ce, "Wai wani irin ciwo ne yake damun shi? Na ji anti ta ce wai kamar yana da alaƙa da zuciya. Dama yana da matsalar zuciya ne?" Kai tsaye ya ce, "Eh my angel. Yana da heart disease. Gaba ɗaya an haife shi ne da ita. An gano hakan ne lokacin da ya cika shekara 7." Hannuwanta ya matse a cikin nashi yayin da ya ci gaba da faɗin. A lokacin da aka gano yana da ciwon kuwa, abin an yi latti bayan ya riga da yana gab da shiga final stage. Ya kai makura, amma da taimakon Allah ya rayu. Tun daga wannan lokacin ne aka ɗora shi akan magunguna yayin da likitoci suke ba da warning akan a kiyaye duk wani abu da zai tashi ciwon nashi. Zahira wacce ta cika da tausayin Muhammad ta ce, "To yanzu me ya sake tayar mai da ciwon gaba ɗaya?" Mustapha wanda ya ƙura mata idanu ya ce, "My angel, ke ce." Cikin rashin fahimta ta ce, "Ni kuma baby me na yi? Ban gane ba." Kai tsaye ya ce, "Moha yana kwance a asibiti ne saboda ke." Da sauri ta miƙe tare da faɗin, "Me kake faɗa baby? Ni fa ko ganin shi ban taɓa yi ba. Ban ina so dai na haɗu da shi. Ya zo bikin di amma wallahi ban taɓa ganin shi ba. Ta ya za a yi a ce yana asibiti saboda ni? Mene?" Mustapha dai kallonta kawai yake yi yayin da yake tunanin abin da zai ce mata. Gani na ya riƙo hannunta ya ce, "My angel, zauna ki ji abin da zan faɗa." Ko da ta zauna fuskarta a murtuke take yayin da ta yi shiru tana sauraron abin da zai ce. Mustapha wanda yake ta kallonta kuwa gani ya yi ta canja fuska. Duk zaman shi da ita bai taɓa ganin ɓacin ranta ba kamar na yau. Sosai zuciyar shi take kokwanton faɗi mata abin da ya zo da shi. Ni kuwa na ce, "To me ka zo da shi?" Gani ne ya kwantar da kanshi a kujera yayin da ya rufe idanuwan shi har yanzu hannuwan su riƙe da juna. Kusan minti 10 suna a hakan, daga bisani ne ta ji muryar shi yana faɗin. Muhammad yana ɗaya daga cikin mutane mafi mahimmanci a rayuwata a duniyan nan. Ya kasance mutum mai haƙuri, mai son mutane, baya so ya ga kowa cikin damuwa. Duk wani abu da ya mallaka na kowa ne, abin hannun shi bai taɓa rufe mishi ido ba. Ya saki ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da faɗin. Ina cikin duk sauran lokacin da nake cikin matsala ina yaro, Muhammad shi kaɗai ne yake Iya ji da ni, kuma hatta iyayenmu da suka haife mu na tabbata cewa sun sallama ni ne a gun Muhammad. Duk ɓarnar da nake yi, Muhammad ko da yaushe yana ɗaukan duk wani punishment da za a yi min, domin ba za a taɓa ni ba, shi za a yi wa. Amma lokacin da su Daddy suka gane cewa yana kare ni ne ko da yaushe, kuma suka gano cewa gaba ɗaya rayuwarsa ta ta'allaka ne a kaina, damuwar da ya shiga a lokaci ko rabi ban shiga ba. A koda yaushe yana jingine da ƙofar ɗakina yana bani haƙuri tare da jaddada min cewa yana yin komai ne domin ya kasance da na kasance cikin farin ciki. Lokuta da dama har kuka yake yi wanda ni nake ba shi haƙuri. Akwai lokacin da Momi ta yi punishing ɗina inda ta hana ni abinci kwana 3 saboda na fasa mata glass ɗin motar ta. Muhammad shi ne yake bani abinci a ɓoye, abincin shi yake bani. Sannan ya zauna da yunwa. Abubuwa da dama ya yi mini. Shiru ya ɗan yi sannan ya ci gaba da faɗin duk abubuwan nan da ya yi min. Kuma ni na janyo mishi attack ɗin ya kusa kai shi lahira. Zahira wacce take sauraron shi kuwa gani na yi ta zaro idanuwa yayin da ta cika da tsananin mamaki. Ya ci gaba da faɗin. Ko da yaushe ina ganin wuta a TV, ko da yaushe ina son na sanya aiki yake, shine wata rana na sa direba ya kai ni store na siyo kayan fashewa. Na je store na siyo saboda ina ganin su a fim, abubuwan suna burge ni. Lokacin da dare ya yi na kunna abin, gaba ɗaya ni kaina ban san irin ƙarar da abin ya yi ba a lokacin da na kunna shi a tsakar gidanmu da daddare. Na kasa sanin me ke faruwa. Abin da na tuna a lokacin da na buga abin shine gaba ɗayanmu mun faɗi cike da tsananin tsoro. Ba su Daddy ba, ta maƙwabta ma sun tsorata, domin kuwa abu ne da ya zo ma kowa cikin rashin tsammani. A lokacin da hankali na ya dawo gare ni, Muhammad yana kwance a ƙasa magashiya. Gaba ɗaya nan ne aka tattare shi aka yi asibiti da shi, wanda kuwa likitoci suka sha wuya a kan shi. Gaba ɗaya sai da aka ɗora shi a life support tukunna a lokacin. Ya fi wata da watanni bai farfaɗo ba. Ban taɓa ganin Momi da Daddy suna kuka ba sai ranar. Sai da Muhammad a ɗaya kwance a asibiti. Sannan Allah ya taimaka ya farfaɗo. Lokacin da ya farfaɗo gaba ɗaya ba abin da ya fara ambata. Abin da ya faru, bai tambaya abin da ya faru ba. "Momi, Daddy, please ku yi haƙuri." Abin da ya ce kenan. "Ban taɓa zaton abin da na yi zai kawo matsala irin wannan ba. Insha Allah ba zan ƙara ba." A lokacin na so in faɗi gaskiyar abin da ya faru amma ya hana ni. Wannan sirri ne a tsakaninmu. Ba a taɓa sanin cewa ni ne na aikata hakan ba. Sai da hukuma ta sa Daddy ya biya tara a lokacin saboda an shiga haƙƙin maƙota. Ɗago kan shi yayi ya kalli Zahra wacce take zubar da hawaye. A lokacin da na gama kammala secondary school, na so na shiga soja, su Daddy suka ƙi. Sosai na shiga damuwa a lokacin saboda a rayuwata ba ni da wani buri da ya wuce na shiga soja, sojan ma na ƙasa. Matsalar a lokacin shine na kasa tabbatarwa da su Daddy cewa ina so. Na yi iya lallashin da zan yi amma suka hana ni. Iyayena ne amma ba na iya zama mu yi hira tare da su. Muhammad shi ne kaɗai ya san duk wani abin da yake faruwa a rayuwata. A bakin shi suke jin halin da nake ciki a koda yaushe. Sosai ya yi ƙoƙarin jawo hankalin su Daddy a kan su amince min, amma sam suka ƙi. Dare da rana babu abin da yake yi banda roƙonsu amma suka ƙi. Muhammad gaba ɗaya sai ya ƙaurace musu. Ya daina cin abinci sannan ya daina zuwa makaranta duk saboda ni.
Su Daddy sun kula da haka, amma suka yi watsi da shi gaba ɗaya. Saboda ba sa son wannan aiki da nake son na shiga, sannan Momi mace ce mai tausayi, abu kaɗan yake tada mata da hankali, ta shiga tsananin damuwa. Ya saki ajiyar zuciya tare da faɗin, Muhammad gaba ɗaya yana abin ne saboda ni. Da su Momi suka tsorata da al'amarin ne akan dole suka amince min. Ya riƙo hannuwan Zahra duka biyu ya Angel, Muhammad ya yi min abubuwa na sadaukarwa da yawa tun ina ƙarami har girma na. Amma ki duba abin, ban taɓa yi mai komai ba. Muryar Zahra tana rawa ta ce, "Baby, abin da ban gane ba shine menene ya sa ya jawo ni cikin wannan lamari?" Ya ce, "Kyakkyawar tambaya." Ba tare da ya kalli idanuwanta ba ya ce, "Muhammad ya faɗa a zazzafar son ki ne gaba ɗaya, amma lokacin da ya zo zai gaya miki, ya ji ranar dinner ya ji kuna waya, wanda hakan ya yi discouraging ɗin shi daga fuskantar ki." Zahra da tun da ya fara wannan maganar ta fashe da kuka tana sauraron shi. Ta riga ta fahimci inda maganar tashi ta dosa, wadda kuwa ba za ta taɓa amincewa da hakan ba. Ji ta yi yana cewa, "Ki gaskata ni Muhammad, na fi kowa sanin wane ne shi, yana ƙoƙarin haƙura da ke amma kuma zuciyar shi gaba ɗaya ita ce matsala. Yanzu haka ya ƙi faɗa ma kowa sani, wanda kuwa da ya sani cewa ni ne masoyinki ba zai taɓa faɗa min ba, ya gwammaci da ya mutu akan a raba mu. Gani na ya saki hannuwanta ya saka ya dafe kanshi yana shafa gashin kanshi. Ya ce, "My angel, ina son mu sadaukar da soyayyarmu saboda shi, ina so ki aure shi." Da sauri ta miƙe ta ce, "What?" Fashewa ta yi da sabon kuka ta ce, "Da gaske kake yi ko wasa? Wallahi ba zan iya ba. Babu wanda nake so a duk faɗin duniya nan sama da kai, baby." Da sauri ta tsuguna a ƙasa a gaban shi tana kuka ta ce, "Baby, ban san ya so yake ba sai a kanka. Zuciyata gaba ɗaya tana hannunka. Rayuwata ba za ta taɓa yin amfani ba idan babu kai. Kana cikin ƙwaƙwalwata gaba ɗaya. Babu don Allah kar ka yi min haka. Wallahi zan iya mutuwa idan ban aure ka ba. Na tabbata idan ka faɗa mishi kai nake so zai fahimta, kamar yadda ya sadaukar maka da abubuwa da yawa a baya zai iya sadaukar ma da wannan." Mustapha wanda yake ƙoƙarin kai ya breaking down a gabanta ne ya kau da kanshi tare da faɗin, "Ba zan iya ba, ɗan uwana ne ya yi min abubuwa da yawa a rayuwa, ba na son na rasa shi. Bayan haka ina son shi fiye da yadda nake son ki yanzu." Zuciyar Zahira ce ta buga yayin da ta kalle shi cike da tsananin mamaki. Gani ne ta sa hannuwanta ta tallafo fuskar shi ya fuskance ta. Ta ce, "Wallahi ƙarya kake yi, ka kalle ni cikin idona ka maimaita abin da ka." Mustapha wanda zuciyar shi take zafi kallon ta yake yi ba tare da ya yi magana ba. Shi kam ya san ba zai taɓa iya kallon ta cikin ido ya ce baya son ta ba, domin kuwa wannan ita ce babbar ƙarya a duniya da zai yi. Babu wadda Mustapha yake so fiye da ranshi a duniyan nan irin Zahra. Hawaye suna ta ambaliya a fuskar ta ta ce, "Na sani ba za ka iya ba. Baby, na sani kana so na fiye da yadda kake son wani abu a duniyan nan. Amma ka gaya amma yanzu kana min ƙarya. Kar ka bar ni a haka, ina roƙonka." Gani ne Mustapha ya zare hannuwanta daga fuskar shi ya miƙe tare da faɗin, "Ki manta da ni ki auri ɗan uwana, shi ne ya fi dacewa da ki. Na miki alƙawari ba za ki yi nadama a wajen auren shi ba." Yana tsakiyar falon yayin da zuciyar shi ke tasa. Ga ka gan shi ka san komai nashi ya yi nauyi. Gani ne hawaye na gangarowa daga idanuwan shi wanda ya yi saurin goge su da wuri.
Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.